Gaskiya ɗaya ce, kuma bayan ita sai ɓata. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, kuma ya ba mu ikon binta, amin. Kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, amin. Babban malamin addinin Musuluncin nan na garin Kano, kuma babban malamin Izala, wato Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, limamin masallacin Alfurqan, ya bi sahun takwarorinsa manya-manyan malaman Izala, wato Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, inda shehin malamin Dr. Bashir ya bayyana cewa lallai kiran sallar asuba da ake yi sau biyu, to yin assalatu a kiran sallah ta biyu shine gaskiyar lamari, shine sunna, ba kiran sallar asuba, ba kiran sallah da ake ta farko a ce za a yi assalatu a kiran sallah na farko shine sunna ba, ba haka ba ne ba. Wanda wannan shine asalin fahimtar malaman ɗariƙa, wanda akan haka malaman ɗariƙa suke, kuma majoratin malaman Izala ba sa kan wannan fahimtar. Suna ganin cewa a yi assalatu a kiran sallah na farko shine sunna, inda malaman ɗariƙa sun kuma suke kan fahimtar cewa a'a, ba haka ba ne ba, lallai yin assalatu a kiran sallah na biyu shine asalin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar ya tabbatar da wannan fahimta ta malaman ɗariƙa ita ce daidai, kamar yacce a baya an ji yacce Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya bayyana wa duniya cewa fa ya gano cewa yanzu ya gano cewa riƙe carbi, yin lazimi da carbi ba bid'a ba ne ba, abu ne mai kyau. Ba inda za a ce riƙe carbi, a yi lazimi da carbi ya zama bid'a. Inda shi kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya fito ya bayyana cewa shi yanzu ya gano cewa yin amfani da laya da kuma shan rubutu abu ne mai kyau, ba bid'a ba ne ba, kamar yacce a bayan malaman Izala suka dinga kafirta masu yin wannan, masu amfani da carbi da kuma masu amfani da laya da kuma masu shan rubutu. To wannan duk ba haka ba ne ba, yanzu sun gano cewa wannan abu ne mai kyau, ya tabbata ba bid'a ba ne ba, balle ta kai ga a kafirta mutane. Insha Allahu ƴan uwa, yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, ku ji yacca ya tabbatar da cewa lallai yin kiran sallah, yin assalatu a kiran sallah na biyu shine sunna, tare da tarin hujjojin da ya kawo, ba kamar yacce majoratin malaman Izala suka tafi akan cewa a'a, yin assalatu a kiran sallah na farko shine sunna ba. Insha Allah ƴan uwa, ku biyo mu yanzu ku ji magana, ku ji karatu daga bakin Sheikh.
Sannan sai wannan ya ce, a tambaya ta game da kiran sallah asuba, as-salatu ake farawa ko ita ce a ƙarshe? Wannan mun sha amsa, wannan ai sananne. As-salatu a ƙarshe ake yin ta, ba a farko ba, ba a kiran sallan farko ba, a ƙarshe ake yi. Hadisin Aisha radiyallahu anha shi ya bayyana wannan, kan cewar a Bilal a cikin kiran sallah na farko, kiran sallah na farko da take nufi kiran sallar da yake ake yin sa lokacin sallar asuba, domin kiran sallah shine kiran sallan farko, iqama kiran sallah na biyu. Amma kiran sallar da ake cikin dare, wannan ba kiran sallah asuba ba ne, tunda lokacin sallah asuba bai shiga ba. Na haka ba za a kira shi kiran sallan farko ba na asuba, domin kira ne da aka yi shi cikin dare. Saboda haka nassin hadisin Aisha, kamar yadda ya zo a cikin Sunanin Nasa'i, cewa an ce ma Bilal ya sanya a cikin kiran sallan farko na asuba, "As-salatu khairun minan nawm." To wani kiran sallan farko na asuba shine wanda ake yi lokacin sallar asuba ya shiga, shine lokacin da alfijir ya keto. Kiran sallah na biyu kuma iqama take nufi. Wannan shine bayani. Wallahu ta'ala a'lam.